Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ummul Janna wallafar Naina Kedi. Ba shekarar ranar da wannan fada ya haɗa su ne kuma mama ta samu Firdausi akan lallai lallai sai ta rabu da shi ko ta ƙarfin tsiya. Amma Firdausin sai cewa ta yi ko duniya da abin da yake cikinta za ta mallaka mata, to fa ba za ta taɓa barin Haidar ba. Jin abin da ta faɗa ne ya sa mama ta ƙara fusata. Dama sun gama magana da ƙawarta akan haɗa ‘yarta da Haidar, amma sai an fara korar matarsa domin ‘yarta ba za ta zauna da kishiya ba. A lokacin da Firdausi ta faɗi hakan, tun kafin ta rufe baki, mama da idanunta suka gama rufewa ta ce, ko da miliyan 100 na baki ba za ki iya rabuwa da shi ba? Da yake Firdausi tana da wayo sosai, shi yasa ta dake akan babu abin da zai saka ta ta rabu da Haidar. A taƙaice dai, ta ƙarfin tsiya da kuma barazana, sai da mama ta san yadda ta yi ta saka Firdausi ta sa hannu a takardar yarjejeniya akan ta bata maƙudan kuɗaɗe domin ta rabu da Haidar. Sannan kuma ta yi wa Firdausi barazana da muddin bata rabu da Haidar ba sai ta nuna masa wannan takardar agreement ɗin ta yadda Haidar ɗin zai tsane ta. Dama wannan lokacin Firdausi take jira, domin zuwa lokacin idanunta sun gama buɗewa da kuɗi, har take ganin auren ma ya ishe ta, neman hanyar rabuwa kawai take yi. Amma da yake tana da wayo, sai komai yake tafiya kamar yadda ta tsara. Kamar dai forcing ɗinta mama take yi, domin ita kanta maman bata fahimci hakan ba. A lokacin da mama ta yi wa Firdaus wannan barazanar, dama Haidar baya ƙasar gaba ɗaya. Haka Firdaus tana ji tana gani mama ta matsa mata har sai da ta bar gidan. Ga jaririya a hannu, da barinta gidan kuma sai ta koma dariya kamar ba ita ce ke roƙon mama a cikin gida ba akan ta barta tana son mijinta ko don jaririyar da ke tsakani. A lokacin rayuwa sabuwa Firdausu ta buɗe, domin ko gida bata koma ba, kai tsaye ta yanki tikiti sai London tare da jaririyarta. Ita kuwa ɓangaren mama komai ya rushe mata bayan da ta tsara kuma take zato ba, domin tun da Haidar ya dawo ya samu labarin Firdausu da jaririyarta sun bar shi, shikenan ya rikice mata, halinsa ma ya dawo ya fi na baya. Kuma ko bayan wani lokaci da ta yi masa magana akan auren 'yar ƙawar tata sai ya ƙi amincewa duk kuwa da yanda ta so, har daga ƙarshe yake faɗin muddin ta takura ya auri yarinyar nan to fa a daren farko zai shaƙe ta har sai ta mutu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Haidar kullum abin nasa ƙaruwa yake yi tun lokacin da Firdausu ta bar shi, kuma bai san inda zai same ta ba. Kuma da ya dage da bincike sai ya gano cewar a lokacin London ta tafi, sai dai tana tafiya wani mummunan hatsari ya afku a can ɗin da aka rasa mutane da dama. Kuma ana zargin har da ita da jaririyar duka sun mutu. Duk da ya yi mamakin abin da ya kai ta London, amma ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba lokacin da ya samu wannan labarin. Shi ya sa ya ƙara bincikawa, da ƙyar da kuma roƙon Allah aka samu ya dawo daidai. Tun daga lokacin kuma mama ta fara dana sani mara amfani akan abin da ya faru, domin gani take yi ita ce silar komai. Sosai ta shiga damuwa kuma take neman hanyar da za ta sanar da Haidar ko zai yafe mata. Amma ta kasa sai yanzu, domin gani take yi ta silar ta ya rasa matarsa da ɗiyarsa, shi yasa ta kasa samun sukuni domin ba ta da sani akan shirin Firdausu ko kaɗan. Mama ta yi shiru lokacin da ta gama bashi wannan labarin, yayin da falon ya yi wani mugun shiru, banda karar AC da TV da ke gefe, shi ma sai dai hoto da yake nunawa babu magana. To fa babu abin da kake ji, shi dai Haidar kai tsaye ba za ka ce ga halin da yake ciki ba, domin tun yana tsaye, amma da ya ji tsayuwar ta gagare shi sai ya ɗan zauna a saman kafet ya tankwashe kafa kamar wanda ya zaman cin tuwo, yana ci gaba da sauraron mama. Al'ajabi, ruɗani da kuma mamaki duk sun cika shi, shi yasa bai katse ta ba har sai da ya ji ta yi shiru don kanta alamar ta kai aya. A nan ɗin ma bai wani tanka ba, dan baya jin idan ya buɗe bakinsa magana mai daɗi zai fita, domin kuwa yanda yake jin jikinsa yana wani ɗaukar rawa na tsananin ɓacin rai, ga fuskarsa har wani ja ta ƙara, jijiyoyin kansa duk sun bayyana, shi yasa ya daure bai furta komai ba. Sanin da yayi mahaifiyarsa ce a gabansa kuma take sanar da shi mummunar ta'asar da ta aikata, kuma dalilin hakan ya rasa matarsa da jaririyarsa na tsawon har abada. Kai daga ganin yadda yake cizon labbansa na ƙasa da ƙarfi da kuma yadda yake ta sosa babban yatsarsa na dama kamar mai yi wa wurin tausa, za ka fahimci ba ƙaramin ƙoƙari yake ba a daidai wannan lokacin domin ganin ya danne dukkan wani ɓacin rai da yake taso masa. A karo na farko kenan a rayuwarsa da ransa ya masifar ɓaci, amma yake ƙoƙarin ya ga ya danne, saɓanin baya da zai ɗauki hukunci ko ma wace kala ce in ya so komai ta fanjama fanjam. Aliyu Haidar, tabbas na sani na cutar da kai irin sosai ɗin nan, kuma ba ni da ƙwarin gwiwar da zan nemi yafiyarka. Sai dai na sanar da kai wannan sirri ne saboda na yi nadamar abin da na aikata.
Kuma na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali tun bayan faruwar wannan al'amari. Kullum cikin mummunan mafarki nake yi, gani nake yi zan iya mutuwa a koda yaushe muddin ban sanar da kai wannan gaskiyar ba. Ba zan iya jure ci gaba da jin kalamanta da suke ƙoƙarin raunata zuciyarsa ba. Hakan ya sa ya miƙe a gaggauce da zummar juyawa ya bar mata falon, ya fita waje, wataƙila idan ya ɗan shaƙi iska sannan ya kai wa gini mummunan naushin da zai saka hannunsa zubar da jini, wataƙila ya samu sassaucin abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Ganin ya miƙe ya sa ita ma mama ta miƙe da sauri tare da kamo hannunsa cikin wani irin yanayi da kuma shiga firgici ta furta, "Na yarda ka yi ta fushi kowane iri ne, Aliyu Haidar, amma don Allah kar ka yi ƙoƙarin bari na domin ba zan iya jurewa ba. Zuciyata zafi take min, please Haidar." Sai kawai ta durƙushe a saman gwiwoyinta tana wani irin kuka wanda yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta, gashi mai cin rai. Ba zai iya ci gaba da sauraron kukanta ba. Haka ya sa shi janye hannunsa daga cikin nata a hankali ba tare da ya furta mata komai ba, ya nufi hanyar barin falon, ya fito compound ɗin gidan. Ji yake yi gaba ɗaya gidan ya yi masa kunci, hakan ya sa ya nufi ɗaya daga cikin motocin da ke parking lot, yana wani irin layi kamar wanda ya mako. Haka ya shiga cikin motar sannan ya ja a fusace ya ƙarasa bakin gate, yana bugawa security da ke tsaron gate ɗin horn. Babu shiri kuwa mai gadin ya ƙaraso ya buɗe masa, ya ja motar da wani irin masifar gudu ya bar gidan. Ɗabi'arsa kenan, muddin ransa ya ɓaci, to fa muddin bai ɗauki hukunci akan abin da ya sanadin ɓacin ran nan nasa ba, ko kuma ya kai wa iska bugu ya daki wani gini, ko kuma wani abin da zai iya yi wa kansa illa, to fa baya samun nutsuwa. Muddin ba mota ya tayar ya ja ya fara tsula gudu na wuce kima ba. Jin fitar motarsa a fusace da kuma gudu ba ƙaramin firgita mama hakan yayi ba, ta ƙarasa fashewa da kukan nadama tana kuma fatan Ubangiji ya tsare mata shi. Ummu kuwa duk da ta san dare ya fara yi, amma tun daga lokacin da ta gama karanta takardar nan sai ta ji gidan ya ƙara yi mata wani irin girma, kewa da kaɗaici ya ƙara cika ta. Hakan ya sa ta sake ciro wani frame da aka tara hotuna a ciki daga cikin akwatin, ta zuba masa idanu tana ta tuna dalilin kasancewarsa a hannunta. Mutum uku ne a cikin wannan hoton. Wani matashi da ke sanye da kakin sojoji ya ɗan juya baya, fuskarsa na duban gefe, hakan ya sa ba a iya ganin fuskarsa sosai, sai kuma matar da ta ɗaura kanta a gefen kafaɗarsa tana murmushi, ga kuma kyakkyawar jaririyarsa a hannunta, a haka hoton yake. Shiru Ummu ta yi tana duban hoton, sai kuma a fili ta furta, "Waɗannan su ne iyayenki Janna, amma garin yaya kaddara ta saka suka rabu da ke a ƙasa irin London, kuma har tawa kaddarar ta yi sanadiyyar da na tsince ki sannan na raine ki, gashi kuma ni ma da na shaƙu da ke na rasa ki. Ya Ubangiji, ka bayyana min Ummu ko a ina ne, ka sanya ta cikin aminci da ƙudurarka." Ta ƙare magana tana miƙewa da hoton riƙe a hannunta, ta yi masa kyakkyawar riƙo. Fitowa ta yi daga gidan gaba ɗaya bayan ta rufe, dama sanye take da riga da wando jeans, sai doguwar rigar abaya da ta ɗaura a sama, sai kuma ƙaramin hijab iya gwiwa, wanda tunda ta yi sallah bata cire shi ba. Tafiya take yi a gefen titi ba tare da sanin inda ta dosa ba, ji take kamar idan har ta ci gaba da tafiya, to fa tabbas za ta iya haɗuwa da Janna. Hakan ya sa ta ci gaba da tafiyar ba tare da sanin inda ta nufa ba. Domin tun tana yi a gefen titi har ta koma tsakiyar titi ba tare ta sani ba. Dan ma titin ba ababen hawan da suke wucewa sosai. Ta yi nisa sosai a duniyar tunani, tana cikin tafiyar ne daidai lokacin kuma motar ta taho a guje ba tare da Ummu ta ankara ba har sai da motar ta zo gab da ita. Wani uban hon ɗin da ake buga mata ne ya dawo da ita hayyacinta, sai dai lokaci ya ƙure. Domin kuwa kafin ta yi wani yunƙuri domin ta matsa gefe, tuni motar ta yi ciki da ita sannan ta zubar a gefe. Da bala'in sauri Haidar ya dafe kansa lokacin da wannan al'amarin ya faru. Ganin mutane tsiraru da ke titin sun fara taruwa, cikin sanyin jiki ya buɗe motar ya fito tare da ƙarasawa wurin budurwar da ya kaɗe. Zuciyarsa ya ji ta tsaya cak na wasu daƙiƙu sakamakon ganin fuskarta da ya yi. Jini ya ɗan ɓata ta kaɗan, amma duk da hakan bai hana shi gane ta ba. "You again?" Ya faɗa a fili yana ɗan nuna ta daidai lokacin da wani mutum yake faɗin, "Bawan Allah, da alama ka santa ko? Ai ko sai ka yi saurin miƙa ta asibiti domin da alama ta bugu sosai, ga kuma jini da take zubarwa." Sai da mutumin da ya yi maganar sannan ya lura da jinin da yake ɗan zuba daga gefen kanta. "Eh, na santa, don Allah ku taimaka min na saka ta a mota na ƙarasa da ita asibiti." Ya tsinci kansa da faɗin haka yana kallon mutanen wurin. Mutumin da ya magana ɗazu shine ya taimaka masa suka ɗauke ta zuwa mota. Sai da suka saka ta a gidan baya, ya yi wa mutumin godiya sannan ya lura da abin da yake hannunta kamar hoto. Hankalinsa ne ya karkata kan hoton, zuciyarsa ta ɗasa masa sha'awar son ganin hoton. Hakan ya sa shi kai hannu domin ya karɓi hoton ya gani, sai dai ta riƙe hoton nan ƙamƙam, riƙo ba na wasa ba.
Sai lokacin ne ma ya lura da yanda take buɗe baki da rufe idanuwanta cikin azaba, gashi kuma da alama magana take yi, sai dai ba ta fitowa. Hakan ya sa ya kai kunnensa saitin bakinta, wai ko zai ji abin da take faɗa. Cikin wata iriyar murya da take fitowa da ƙyar, ya ji ta furta kalmomin a rarrabe. "Janna, kina ina ne? Me yasa aka sace ki?" Da ƙyar ya gane abin da take faɗa. Hakan ya sa shi dubanta cikin wani irin yanayi, dan ya fahimci kamar ‘yarta ce aka sace, wataƙila maganin neman ta da ta fito ne, shi kuma ya kaɗe ta bisa tsautsayi. Da sauri ya koma mazaunin driver tare da jan motar da sauri ya nufi hanyar asibiti. Yana fatan Allah ya sa second mommy ɗinsa da take aiki da asibitin da ya nufa bata tashi ba. Cikin sa'a yana ƙarasawa asibitin ya hangi motarta, ita ma kuma tana ƙoƙarin ƙarasawa gate ɗin domin fita daga asibitin. Da alama dai ta gama nata aikin ne, da sauri ya tsaida motar tare da buɗewa ya fito. Da yake tun a hanya yake ta kiran layinta amma baya shiga. Da alama na cikin motar ta gane shi, domin lokacin da ya fito daga motarsa yana ɗagawa motar hannu, sai motar ta dakata. Sannan aka buɗe, mutanen ciki suka fito. Da mamaki Inspector Rawan yake duban Haidar ya ce, "Haidar, kai ne kuma a daidai wannan lokacin? Allah dai ya sa ba jikin mama ba ne." Haidar bai samu damar bawa Rawan amsa ba, sai duban matar da akalla za ta kai shekaru 40 da ɗoriya ko kuma zuwa 50 da ta fito daga motar a nutse take dubansa. Sai dai kafin ta furta wani abu, Haidar da yake jinsa kamar baya cikin nutsuwarsa ya riga ta da faɗin, "Second mom, abu ne na gaggawa, yarinya na buge, gashi na kawo ta a bata taimakon gaggawa, zub da jini take yi sosai." Jin abin da ya faɗa ne yasa da sauri ta nufi motar nasa da yake nuna mata. Buɗe bayan motar ta yi, wacce Ummu ke kwance bata san inda kanta yake ba, idanunsu ne ya sauka a saman fuskarta da ɗan jinin da ke fuskarta, amma hakan bai hana Inspector Rawan gane ta ba. Cikin rawar murya ya nuna ta cike da mamaki ya furta, "Kai, Ummul Janna ce ai," ya faɗa da mamaki yana nuna ta. "Eh doctor, Janna ba ita ce psychiatrist ɗin da nake baka labari ɗazu ai," Haidar ya faɗa ba a nutsa ba. Shi kuma Inspector Rawan ya ƙara da faɗin, "Ikon Allah, ni kuma dalilin da yasa na santa shine ‘yarta Janna aka sace yau. To labarin binciken yana ofishinmu ne, ni ne nake ji da binciken ma." Duk maganar da suke yi, shiru kawai wannan mata da Haidar ya kira da second mom ta yi, tana duban fuskar Ummu yayin da ƙirjinta ya ci gaba da bugawa da sauri. Ciwon kan da take ji ya ƙaru fiye da baya, dama shine dalilin da yasa ta tashi da wuri bayan ta kira Rawan ya kai ta gida, dan ba za ta iya driving ba domin kan nata ba ƙaramin ciwo yake mata ba. Yanzu kuma da ta ci karo da fuskar Ummu da jini ya ɓata, sai ciwon kan nata ya ƙaru sosai fiye da baya, ga kuma ƙirjinta da bai daina bugawa ba tun lokacin da ta ci karo da fuskar Ummu. "Mom, kina lafiya kuwa? Ko dai ciwon kan ne ya matsa miki sai a nemi wani likitan?" Rawan ya tambaya cikin kulawa. Daurewa ta yi, tare da nemo sauran jarumtarta ta ce da shi, "Babu komai, ciwon kan ma yayi sauƙi, kawai gajiya ce, amma babu damuwa, zan iya bata treatment." Ta faɗa tare da bawa Haidar umarnin ya shigar da Ummu cikin asibitin. Sannan ita ma ta nufi ciki, da kansa Haidar ya ɗauki Ummu a kafaɗa ya ƙarasa da ita ciki har zuwa ɗakin da za a yi mata treatment ɗin. Yana shirin juyawa ya bar ɗakin, hoton da ke hannunta ya faɗa a ƙasa. Hakan ya sa ya tsugunna ya ɗauka sannan ya bar ɗakin. Nan da nan kuwa likitoci suka hau kanta aka shiga bata gudunmawar da ya dace. Sai da ya gyara tsayuwarsa sannan ya buɗe hoton domin ganin abin da ke ciki. Ai kuwa wani irin zaro idanu ya yi cike da ɗimauta da shiga ruɗani. Ya sake zaro ido yana duban hoton, bakinsa na rawa, sai dai ya kasa farta komai. Ruwan da ya ƙaraso wurin yana faman kiran Haidar, ganin bai amsa ba ya sa shi kai hannu ya karɓi hoton yana faɗin, "Wai menene haka kake gani ne? Ina ta kiranka baka ji ba." Maganar nasa ne ya tsaya cak a harshensa ganin waɗanda suke cikin hoton, sai kuma ya yi saurin duban Haidar cikin zaro ido da kuma tsananin mamaki ya furta, "Wannan ba hoton ku ba ne kai da Firdausi da kuma jaririyar ku Minal ba? Amma a ina ka samu?" Haidar da bakinsa yake buɗe ya kasa farta komai, sai lokacin da ya samu zarafin nuna ɗakin da aka shigar da Ummu tare da farta, "Tare da ita na samu hoton," ya faɗa da ƙyar yana dafa bango ganin kamar tsayuwar za ta gagare shi. Da tsananin mamaki Rawan ya kalli ɗakin da Haidar ya nuna masa, sai kuma ya yi shiru yana jin abin da Haidar ɗin ya faɗa. A cikinsu aka rasa mai sake furta wata kalma, sai kallon juna suke yi cike da mamaki. Kusan mintuna sai ga ƙofar ɗakin da aka shigar da Ummu an buɗe, Mom tare da wata doctor da kuma wasu nurses guda biyu suka fito, kowanne na goge gumi. Da sauri su Haidar suka ƙarasa wurinsu, har suna haɗa baki wajen tambayar jikin nata. "Ku kwantar da hankalinku, ta fita daga hatsari, yanzu haka ma ta samu bacci ne." Sai kuma shiru Momi ta yi ta kasa ƙarasa maganar tana dafe kanta. Sai kuma ta yi baya za ta zube. Da mugun sauri Haidar da Rawan suka taro ta hankali a tashe, kowannensu yana kiran sunanta cikin ruɗani.
A ɓangaren Juju, gaba ɗaya ita da sauran abokan aikinta da kuma jami'an da aka tanada domin ba su kariya a tafiyar, sai kuma 'yar jarida mai ɗaukar bayanai da za su tafi tare da kuma wasu daga cikin ma'aikatan kamfanin JTU, gaba ɗaya sun gama shirin su tsaf na tafiya. Duka masu tafiyar dai ba su wuce su 10 ba zuwa yanzu da suke cikin jirgin da suka hau domin ƙarasawa Enugu. Kowannensu da abin da yake sakawa a ransa game da tafiyar tasu, yayin da Juju ta yi shiru. Tana tuna lokacin da ta gama waya da 'yan uwanta da kuma mahaifiyarta kafin jirgin nasu ya tashi. Haka kawai ta ji gabanta yana faɗuwa, amma ta daure tana addu'o'i da fatan sauka lafiya a gare su. Limshe idanu ta yi kamar mai nazari, sai kuma zuwa can ta miƙe. Hamdiya da ke zaune a kujerarta ta ɗan kwanta ta dube ta tare da cire headphone ɗin da ke kanta ta ce, "Juju, lafiya kuwa? Ina zaki je?" Ba tare ta juyo ba, gudun kar Hamdiya ta ga abin da ke zuba daga hancinta, ta yi saurin toshe hancin nata da hannu guda, yayin da a taƙaice ta bawa Hamdiya amsa da faɗin, "Ban ɗaki zan shiga." Bata jira abin da Hamdiya za ta faɗa ba, ta yi saurin yin gaba ta shige ban ɗakin tare da rufe ƙofar. Ta ƙarasa tana kallon fuskarta ta jikin madubin da ke ban ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke, tana sauke hannunta ta ɗaura a hancinta. Take jinin da yake zubowa daga hancinta ya ci gaba, sai da ta ga jinin ya tsagaita zubowa don kansa, sannan ta tsugunna ta wanke hancin nata. Kana ta fito daga ban ɗakin bayan ta wanke fuskarta tana sauke ajiyar zuciya. Komawa ta yi wurin zamanta ta zauna tare da sake limshe idanunta. Babu jimawa jirgin sa ya landing a Enugu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka hau motar da za ta kai su ga dajin, kasancewar dama cikin shiri suke, cikin amincewar Ubangiji kafin yammaci sun isa dajin da yake yana da girman gaske. Shi yasa bincike kaɗan suka yi dare yayi. Hakan yasa suka yanke shawarar kafa tentuna domin samun wurin kwana kafin zuwa gobe su ci gaba da tafiya. Dama kuma haka aikin nasu yake. Juju tana daga cikin camp ɗinsu da suka kafa ita da Hamdiya, sai ga Hamdiya ta shigo riƙe da baki, kai da gani ka san da gulma a bakinta. Kallonta Juju ta yi, sai kuma ta ɗan yi murmushi ta ce, "Mai hali baya fasawa, wato a nan ɗin ma sai da kika samu abin gulma ko? Dan tunda na ganki haka na san da gulma a bakinki." Dariya ita ma Hamdiya ta yi tana faɗin, "Ke kan ba dole ba, ai gwara na fitar da abin da ke raina. Wai fa ashe duk wannan uwar tafiyar da muka yi tare da shugaban kamfanin GTU ɗin, wai ashe ko a jirgi a nashi daban ya zo. Ko ba kin ga wani ya ware daban ba, fuskarsa a rufe, yana bayan mu a tafiya, har nake faɗa miki kila yana cikin ma'aikatan kamfanin ne, wai ashe shine shugaban da kansa." Tunda Hamdiya ta fara maganar, Juju ta yi shiru tana sauraron ta, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi tun lokacin da ta ji an ambaci shugaban kamfanin, duk da ba saninsa ta yi ba. Ikon Allah, to menene kuma na ɗauki akan hakan? Ai dama kamfaninsa ne, alhakinsa da kuma nauyi a kansa, to ba wani abu ba ne dan ya biyo mu neman dukiyarsa da ta faɗa a daji. Ke kam Juju baki ba wallahi. Wasu lokutan akwai ki da gwasale mutum. Hamdiya ta faɗa tana juyawa jin abin da Jujin ta faɗa. Dariya Juju ta yi tana tashi tsaye ta ce, "Ke dai kawai malama gaskiya ce ba kya so, ke fi so a biye miki a yi gulma. To ba da ni ba, bari na fita waje na sha iska." Juju ta faɗa tana fitowa daga cikin camp ɗin. Ita dai Hamdiya ba ta tanka mata ba. Ni sai yanzu ma na fara da na sanin tafiyar nan, a ce wai a daji mafi hatsari irin haka za mu kwana, kuma daga yau ba shi kenan ba, ci gaba da nausawa za mu yi, cewar Junaid da ya takure a gefe guda kamar mai jin sanyi, yayin da Jannat take gaban wutar da suka haɗa a bakin camp ɗinsu. Kallonta yake yi don ya ji abin da za ta faɗa. Dama da biyu ya yi maganar don ya ga kamar tana cikin damuwa, kuma wataƙila akan tafiyar ne. Ya faɗi hakan ne don ya ji abin da za ta ce, ba wai don ya yi nadamar ba, don ko a rayuwarsa yana son tafiya irin wannan mai cike da hatsari. A cewarsa, ai idan ba a ɗaukar hatsari a rayuwa, ita kanta rayuwar ma ba ta armashi, domin fuskantar hatsari shine rayuwa ma gaba ɗaya. "Dama fa kai rago ne," Jannat ta faɗa ba tare ta dube shi ba, tana duban wani guri na daban. Junaid ya zaro idanuwa yana pointing kansa da yatsa ya ce, "Ni ne ragon?" Ganin kamar ya ji haushin abin da ta faɗa masa ne ya sa Jannat ta yi murmushi ta ce, "Ka daina ƙoƙarin ganin ka burge ni malam, dan ba zai yi aiki ba, ka yi harkar ka kawai," ta faɗa tana juyar da kai. Shiru ya yi bai ce mata komai ba. Tun lokacin da ta fito daga cikin camp ɗin nasu take ɗan tafiya a hankali, idanunta na duban ƙasa, da alama dai ta yi nisa a duniyar tunani. Hakan ya sa sam bata ankara da wanda yake gabanta ba. Shi ma ƙasa yake dubawa, kuma earpiece ne a kunnensa, sai ji ta yi ta yi karo da mutum, kanta ya daki ƙirjinsa. Ta yi taga-taga za ta faɗi, rintse idanu ta yi domin ta saddakar faɗuwa za ta yi. Sai dai bata zata ba ta ji an damƙo hannunta, an yi mata riƙo ba na wasa ba, domin kar ta kai ƙasa. Ajiyar zuciya ta shiga jerawa kafin ta gama yunƙurin buɗe idanuwanta.
Da ta gama buɗe su tarwai ba su sauka a ko'ina ba sai cikin nasa fararen idanuwan da ya zuba mata yayin da fuskar sa ke rufe da face mask. Ji ta yi ƙirjinta ya ƙara bugawa da ƙarfi, da sauri ta saita nutsuwarta lokacin da ya saki hannunta da ya riƙe. Ta buɗe baki da zummar bashi haƙuri, daidai lokacin shi kuma ya kai hannunsa tare da zare face mask ɗin da ya shamaki da ganin fuskarta. Daidai lokacin ita ma ta ɗago nata fuskar, bakin tana ƙoƙarin furta kalaman bada haƙuri da karan da ta yi da fuskarsa, sai kuma ta kasa furta komai. Bakinta ta buɗe, idanuwanta a zazzare ta zuba masa, tana yi masa wani irin rikitaccen duba wanda ya haɗa da tsoro a ciki, sai kuma zallar mamaki da ruɗani. Murmushi mai kyawu ya sakar mata, wannan dai murmushin nasa, sannan a hankali ya buɗe bakinsa tare da furta kalmar da ta sake gigita duniyar Juju. "Barka, ko dai baki yi kewata ba ne? Gashi kuma na kasance a raye, Jalil Ubaidullahi Tarauni, wanda kike mutuwar su a shekarun baya. Aka haɗa baki da ke aka cutar da zuciyarsa." Ji ta yi jikinta ya yi wani irin sanyi ƙalau. Tarin nadama da dana sani ya ƙara mamaye ta. Ganin yanayinta ya shiga girgiza kai yana ɗan taɓe baki ya ce, "Tunda kika kasa magana, da alama kin yi mamakin ganina a raye ko? Domin ba haka kuka so ba ko? To bara ki je, ita kanta wacce ta shirya komai ɗin, ina nufin Dr. Waiba, tana can tana karɓar sakamakon zunubin da ta aikata, domin ita ce silar mutuwar ɗan uwana Aliyu, ni ma kuma ta so hallaka ni ta hanyar haɗa baki da ke, sai dai Allah ya yi ikonsa tun da gani na kasance a raye." Tun da ya fara kalamansa, Janna wato Juju ta rantse idanunta tana sauraron sa, yayin da gaba ɗaya take jin ta a wani irin takure. Tabbas da ta san wannan lokacin ne yake jiranta, da tun farko bata yi gigin fitowa daga camp ɗinsu ba. Kenan dai shine shugaban kamfanin JTU? Ƙoƙarin raɓa ta yayi ya wuce lokacin da ya kammala maganar nasa, domin baya jin zai iya ci gaba da tsayawa kusa da ita. Sai dai ga mamakinsa jiyo muryarta da yayi tana faɗin, "Well done da ka kasance a raye, na gode wa Allah domin dama ta bata ƙare ba. Hakan na nuni da cewar ina da sauran lokacin da zan gyara kuskure na na baya. Ina kuma taya kamar na da sabuwar rayuwar da kake yanzu. Sai dai ina mai baka shawarar da kar guguwar neman ɗaukar fansa bisa abin da aka yi maka ya sa ka manta da Ubangiji yana son mutane masu yafiya bisa abin da aka yi musu." Ta ƙare maganar idanunta a kansa domin komawa ta yi ta tsaya a gabansa lokacin da take wannan kalamai. Shiru Jalal ya yi yana sauraron kalamanta domin bai yi tunanin su ne kalaman da za su fito daga bakinta ba. Duk da ba wai ya faɗi kalamansa don wata manufa ba ne, kawai ya faɗa ne domin ganin reaction ɗinta, domin komai da ya faru, hatta haɗuwarsa a yanzu, Allah ne ya nufa. Don kuwa shi bai ma san da ita a cikin masu tafiyar ba. Kasancewar ba shi ne ya duba files ɗinsu ba, duka aikin MD ne. Ji ya yi kalamanta kamar na wanda yake shirin barin duniyar ko kuma wanda ya cire duniyar a lissafinsa, ma'ana dai rayuwar duniyar ma gaba ɗaya ba ta gabansa. Yana shirin sake magana daidai lokacin kuma ta ji hancinta yana shirin fara haɓo, da sauri ta juya masa baya tare da sa hannu ta tare hancin nata da ya fara bulbulo da jini, domin wannan karan ma ya fi na koda yaushe, gashi haɗe da mugun ciwon kai abin ya zo mata. Hakan ya sa ta dafe kanta tare da durƙusawa a wurin cikin dauriya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.